Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Mai wannan tambayar yake cewa shi magidanci ne, yana da iyali, ɗakinsa daban nata daban. To amma abin da yake ƙona masa rai ne, wai kullum sai ya je ɗakinta ya kirawo ta sannan za su zo ɗakin shi. Kuma ya faɗa mata cewa da Allah kullum idan ta yi aikin abinci ta gama ta yi wanka kuma ta zo ɗakin ta ta same ta zo ɗakin shi ta same shi, amma ba za ta yi ba, sai ta yi kwance ta ɗakin ta, sai ya bi ta ya je ya buga mata ƙofa. To sai ya fushi ya daina zuwa, kuma aka zauna a haka tsawon watanni ba ta zuwa, shi kuma bai je ba. To yanzu ya za a warware wannan matsalar? A hakikanin gaskiya wannan dai bata kyauta ba. Biyayya da ake buƙatar ya mace da shi, ya kamata ki je ɗakinsa, tunda har shi ya nuna buƙatar ke ki je ɗakinsa. Maza ɗabi'a daban-daban suke, akwai wanda shi zai rinka zuwa ɗakin matarsa, akwai wanda ya fi so matarsa ta je ɗakinsa, akwai kuma wanda yake buƙatar canji, wata rana ki je ɗakinsa, wata rana ya je ɗakin ki. Wannan dan ya samu canji yau da gobe, yau da gobe, saboda abu ɗaya kullum kosawa ake yi. Wata rana ma ku zauna a falo, duk ba gidanku ba ne ba, an ko kulle gidan dai, duk abin da kuka yi ba ganin damar ku ba, kuna cikakken yanci a ciki. To amma in har ya nuna yana son ki je ɗakin sa, to wannan kuma rashin kunya ne, rashin kirki ne, rashin mutunci ne, ki zauna ki ta barci kamar Ashabul Kahfi, ki ki zuwa wai har sai ya je ya bi ki. Wannan ba daidai ba ne ba. A nan wurin ka kira wata kai mata wa'azi cewa ga abin da kake so ya kamata ta riƙa yi. Idan ta ki ji, idan kana da hali kawai na auren. Wannan shine shawarar da zan baka. Ka samu wata kuma kai iyakacin ƙoƙarin ka ka nemi wadda take tana da addini, kuma inda hali ya zanto ta dan fita kyau. Duk wannan yana da wani lokacin wata dai idan an yi mata kishiya an fi zaman lafiya da ita. Ko labari ka bata wata za ka ga ta tuna, idan ka ce mata to fa wallahi ko ki riƙa zuwa ko kuma in auro wata, to za sai ka ga ta shiga taitayinta. Ko kuma ko ma baka yi wannan ba, ko baka faɗa mata za ka yi ba, wai ke me yasa idan na ce ki zo ba ki zuwa? Za ka ta zumbura baki ta yi shiru, sai kai ka yi tsaki, sai kawai ka je kai wanka da daddare fa irin wajen ƙarfe 11 ɗin nan, sai kai wanka, sai ka zo ka shafa mai, sai ka sa riga, sai ka karya hula, ka tsaya a jikin madubi kana wannan duk ba. Ko da masallaci za ka kai kiyamul lail fa, a wurin ta zance za ka. Lokacin so kake ka bata haushi da gangan, kawai ka ɗauki turare ka yi tayi, ka yi ta fesa, ka yi ta fesa sai wajen rabin kwalba. Kuma gaba sai ka ce na tafi, idan kin ji shiru ki rufe ƙofa nan, ko masallaci za ka kiyamul laili ko. Sai ga ana wani bala'i, ina za ka cikin tsakar daren, ina ruwanki da inda zani, ina za ka, ina ruwanki da inda za ni, ke dai in kin ji shiru ki rufe ƙofa, ba shi kenan ba. To wai ina za ka, sai ka ja mata aya, Allah ya ce wala tajassasu. Kar ku yi bincike ko ba gaba. Wani lokacin mata sai da wayo, sai da dabara. Inda Allah ya baka dabara sai kai mata wayo, in kai mata wayo sai ku tsira, ku tare ku tsira tare. Amma ka fara yin wa'azi, dan kai mata wa'azi take ka hada da wayo da dabara. Idan take wallahi tallahi ka nemi aure, wannan shine shawara ta a gare ka. In dai har kana da halin da, in dai har kana da halin da zaka riƙe, wallahi ka nemi aure kawai, kar ka sa ka bata kanka lokaci. Eh? Ka sa sunan me? A'a. Wai ka sayo nama ko tsire ka riƙa zuwa ɗaki za ta biyo ka? To wannan ba wani nau'i ne na dabara. Ina jin wannan ya taɓa jarraba wannan dabarar tun daga je.